Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Abin da yake akwai da farko, lokacin da mutum zai yi aure dole samu mata mai addini. Wani ya fi son ya samu mata kyakkyawa, wanda kuma malamai suka ce ba wai laifi ba ne auren kyakkyawa, amma matsalar in can kaɗai ka kalla kyau yana ƙarewa. Kamar yadda in kuɗi kaɗai ka kalla kuɗi suna ƙarewa. Nawa ne alhajin da a shekarar baya ake ce da shi Alhaji, yanzu kuma ya zama alhajiji? Ko ba haka ba? Yanzu ya zama tarihi, kuɗin sun tafi. Nawa ce matar da da ake ganinta duk a unguwarsu, duk a sa'anninta ba kyakkyawa kamar ta, yanzu in ka kalle ta fa sai ka daure, ba ka bai ka zura a guje ka ɗauka ta dodanniya ce, saboda girma ya ci mata, kila kyan ya tafi, saboda kyau yana tafiya. Shaida ne akan haka, kowa ya san haka. Duk mutumin da yake shekara 20, 25, 30, 35, za ka gan shi masha Allah, amma ba shi dama in Allah ya tsawaita rayuwarsa ya kai 50, sai ka ga ba haka ba. Domin Allah ya ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi afala ta'qilun. Duk wanda muka tsawaita rayuwarsa sai mun rage halittarsa, sai mun tauye shi. Ba kwa da hankali, ba kwa fahimta ne? To kaga kenan in kyau kadai ka kalla to kyau zai zo ya kare. Ke ma in kyau kadai kika kalla wajen auren mijinki to ki sani kyau da yana karewa. To haka nan idan matsayi ne na rayuwa, yar sarki watan wata rana babanta zai iya mutuwa, a fitar da su ma daga gidan sarkin, yanzu ai sabon sarki, su sun koma gidan tarihi, an wuce, sai dai a tarihi a ce da babansu ya taɓa sarki, ko ba haka ba? Ballantana kuma in mulkin siyasa ne, yar gwamna ce ko yar sanata ko yar dan majalisa, su daman ba sa wuce shekara 8 ko loluwa, sai an yi da kyar, wani ma daga 4 single tenuwa ba zai sake ba. To kaga in ma dan ka wannan ka kalla ka aure ta, to sai ya ce yar tsohon gwamna ce, sai an hada da kalmar tsoho, yar tsohon sanata ce, yar tsohon shugaban ƙasa, ko ba haka ba? Duk waɗannan abubuwan suna karewa. To amma inda zaka kalli addini da tarbiyya, to su waɗannan ba sa karewa, sai dai ma su daɗa sabuntuwa, su daɗa kyau. Sannan kamar yadda ake faɗa, ba wai ta aka yi auren wa'ancan laifi ba ne, kada wata ta ce to malam mu 'ya'yan gwamnoni ka kashe mana kasuwa. A'a. Kada wata ta ce malam mu 'ya'yan sarakuna ka kashe mana kasuwa. A'a hajiya. Kar wata ta ce malam mu kyawawa ka kashe mana kasuwa. A'a. Malamai suka ce ko mace mai kyau ce in tana da addini ya zama nurun ala nurin. Yar gwamna kuma mai addini nurun ala nur, yar sarki mai addini nurun ala nur, yar attajiri mai addini nurun ala nur, hajiya mai addini nurun ala nur. Wani mai hikimar zance ce ma a hasanar dina wa duniya idza ijtama'a. Yau me yafi kyau addini da duniya su haɗu? Kuma ai.